Bismillahirrahmanirrahim. Silan Maraici kashi na 30. Mun gode Alhaji, Allah ya kai ku lafiya ya da ku lafiya. Cewar dandazon 'yan tallan. Amin. Dukkaninsu suka amsa. A hankali bisa ga kwatance da nunin Junaid, Yazid ya kai su gidan har ƙofar gida. Ƙofar gidan Inna Rajjo. Sani da ƙoƙari ɗan albarka, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya yawaita arzikinku, ya ci gaba da shiga cikin lamuranku. Ummi ta shiga wa Yazid ɗin addu'a. Shi kuwa sai lankwashe kai yake yi yana mai sosa ƙeyarsa, cike da kunyarta. Don shi a matsayin sirika yake kallonta. Ba shi da wani buri yanzu face na mallakar Fariha. Haka dai suka shiga cikin gidan bakin su ɗauke da sallama har da Yazid. Suka yi kansu suna ta musu maraba. Aka ɗauko ƙatuwar tabarma aka shimfiɗa musu. Suka zazzauna ana ta ‘yan gaishe-gaishe. Goggo ta kawo musu ƙatotuwar ƙwarya cike da fura da nono da ‘yan kofunan silba ta ajiye a gabansu. Wannan ne ban shaida shi ba. Goggo ta nuna Yazid da yatsa tana murmushi. Shi ne wanda ta dalilinsa muka samu matsugunnin da muke ciki. Da cinmu da shanmu, sutura, magani, kai, komai da komai wallahi goggo sun ɗauke mana. Masha Allahu, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, ya albarkaci zuri'arsu. Goggo ta yi addu'a. Amin amin. Suka amsa baki ɗaya. Suka shiga hirar yaushe gamo. Gefe ɗaya kuma, shinkafa da wake ne aka kawo musu. Barkindo ya je ya sayo musu soyayyen kifi a bakin kasuwa. Suka ɗora akan abincin suna ci. Suka kora da ruwan sanyi. Bayan sun kammala ci ne, Yazid ya tashi zai tafi. A lokacin Inna Rajjo ta farka daga baccin da take yi. Goggo ta sanar mata da zuwan su Madiha. Duk da ba ta ganin su saboda makantar da take da ita. Ummi ta sanar da ita zuwan Yazid ɗin da wane ne shi. Inna Rajjo ta masa addu'a tana shi masa albarka. Haka dai suka cika shi da kayan ƙauye da tsintsiyoyi da ya kai mahaifiyarsa. Madiha da Fariha da Junaid su ne suka raka shi har mota. Suka saka kayayyakin a but. Daga nan, Junaid ya ba shi hannu suka yi sallama. Madiha ma ta masa sallama ta koma cikin gida. Guri ya zama daga Yazid sai Fariha a tsaye a jikin motarsa. Ya gyara zaman hular kansa yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Sai yaushe za ku dawo? Na fara kiwar kifa. Fariha kunya du ta kama ta. Ta saka tafukan hannayenta ta kare fuskarta. Ya sake lankwasar da kai yana dubanta. My baby. Na ce zan yi kewarki sosai fa. Lokaci yana ja. Ta faɗa a hankali tana lankwasa ‘yan yatsunta. Ba na ganin komai ban da ke. Kunnuwa na ba sa jin komai sai da zaƙar muryarki mai daɗin sauraro. Fariha. Na'am. Ya furzar da iska daga bakinsa. Kansa akan agogon da ke ɗaure a wutsiyar hannunsa ya ce, Bari na tafi. Tom, Allah ya kiyaye hanya. Ba ɗan kalamai, mai bebi, babu? Shiru ta yi, ta kasa cewa komai. Tom, da tafi kenan? Ta ɗan kalle shi, ta kau da kai. Allah ya kai ka lafiya. Amin mai bebi. Kuma Allah ya dawo min da ku lafiya. Zan yi kiwarki sosai fa, ke fa? Murmushi kawai ta yi, ba ce da shi komai ba. Yazid ya sake gyara tsayuwarsa. Shikenan, ba abin da zaki ce? Ni ma, ke ma me? Zan yi kewarka. Ta faɗa a rarrabe tana saukar da kanta ƙasa da sauri. Yazid ya murmushi abin da yake son ji dama kenan. Ya sake rankwafawa ya ce da ita, Allah ya kare min ke, ya tsare min ke, tare da kai. Ta sake faɗa tana murmushin ita ma. Bude ƙofar mota ya yi, ya shiga, ya zauna, ya tashe ta. Ki je, sai na ga shigar ki tukunna. Kin shiga cikin gida sannan ni ma zan tafi. Wani murmushi ta sake yi, wanda ya matuƙar burge shi, da ya ƙara mata kyawu Akan kyawun da take da shi. Tafiya ta yi ta shige cikin gida, shi ma ya ja motar a lokacin da ya ga ta shiga ciki. Ya hau kan titi ya ɗauki hanyar komawa cikin garin Kano. Wannan kenan. Ko da ya bar ƙofar gidansu, titi ya nufa. Ya sama adaidaita sahu ya shiga ciki. Ɗan adaidaita sahu ya kai shi har cikin makarantar ta Birmingham. Rayyan ya shiga motarsa bayan ya sallami ɗan adaidaita sahun. Yana tuƙi da wayarsa a handsfree ya kira Na'im. Bugu biyu, Na'im ɗin ya ɗauka suka gaisa. Na'im, matar da kake gaya min maƙociyarku, yau na haɗu da ita fa. Allah sarki, na kwana biyu ma ban ganta ba, dama sau biyu na taɓa ganinta. Kai, kamar fa har ta ɓaci, anya ba ita. Ƙit kiran ya katse. Rayyan ya ɗauki wayar da niyyar ya ƙara kira, kawai ya ga wani tambari akan sunan layin ya rubuta "No service". Ya saki siririn tsaki haɗi da ajiye wayar a gefen kujera. Ya ƙara gudun da yake yi ya nufi gidansu. Ko da ya isa gidan, Nabila ya tarar a falo tana kallon dirama. Ta gaishe shi ya amsa mata fuskarsa a sake, kai tsaye ya shige ɗakin da mahaifiyarsa ke jinya. Bakinsa ɗauke da sallama ya zauna. Ta ɗan juyar da fuskar ta gefensa, ya gaishe ta ta amsa da ƙyar saboda azabar ciwo. Hannunka ba zai yaɓe ka yanke kayar ba. Haka ya shiga yi mata addu'ar samun lafiya da gafarar Ubangiji. Tukun sannan ya nufi gida kansa tsaye. Yana shiga motarsa ya hango babbar mota da suke tafiya da ita idan za su wani garin duk yawansu. Baffanninsa ne su uku sai Hajiya Fadila kakarsu da kuma Antukulu matar Baffa Haidar kuma mahaifiya ga Sirayhan ɗin da Na'im. Gaishe su yayi dukkaninsu yana bin motar da kallo. Hajiya Fadila ce ta ce da shi, "Ɗan yaye, ƙauye za mu je. Ka dawo a daidai, dama yanzu nan nake son cewa a kira min kai. Na ce maka za mu yi tafiya. Yi maza ka shiga ciki ka ci abinci, ka ji? Mu ma ba daɗewa za mu yi ba, da yardar Allah." Ta ce da Rayyan ɗin, fuskar ta ƙunshe da farin ciki. Tom Hajiya, Allah ya kai ku lafiya ya da ku lafiya. Amin ya rabbi. Ya ɗan saka hannu ya so sake yasa yana kallon Hajiya. Wani abin kake so ne, ɗan yaye? Rayyan ya girgiza mata kai yana ɗan girgiza takalmin ƙafarsa ɗaya. Ka tabbata? Ta sake tambayarsa domin ta gano akwai abin da yake son cewa. Jan ƙasar leɓensa ya yi ya cisa kafin ya ce, Hajiya, wata na gani wallahi kamar su ɗaya da su Babba. Gaban Hajiya Fadila ya yanke ya faɗi. Ta dube shi cikin rawar jiki da baki. Yayin da su babban ma suka yi kansa suna jiran jin ƙarin bayani. A ina ne Rayyanu? Hajiya Fadila ta tambaye shi cikin kiɗimewa. A kusa da gidan Babba Haidar. Alhaji Haidar ya murmushi. Duk suka juya suna duban sa ya ce, Hajiya, dama na gaya muku ai, in dai ba gizo take mana ba, Allah hadiya ce. Hajiya Fadila ta sauke na nauyar ajiyar zuciya kafin ta ce, To ai ita wannan, ka ce da ka bincika sunanta Hadiza aka ce ma ko? Ƙwarai haka zancen yake Hajiya. Hajiya Fadila ta sake sauke goron numfashi kafin ta ce, Mu je dai ƙauyen da aka faɗa ɗin, Allah kuma ya amince mana amin. Amin suka amsa mata. Dukkaninsu. Motar suka shishiga, Baffa Harid ne mai tuƙawa da Hajiya Hindu a gefensa. Su kuma su Hajiya suka shiga baya yayin da kujerar tsakiya Baffa Haidar ne da Antukulu, sai kuma kujerun ƙarshe Baffa Hamad ne da Hajiya Fadila. Rayyan bai daina kallon su ba har suka fice daga gidan. Sannan ya saka kai ya shiga ciki, bakinsa ɗauke da addu'ar fatan samun nasara. Wannan kenan. Rafin Kanya. Ba su wani ɗau tsawon lokaci ba suka ƙarasa ƙauyen na Rafin Kanya. Hajiya Fadila da ke can baya Tana ɗan ɗaga murya kafin ta ce, "Kun ce sa Asabe da ɗanta Yusha'u tuni sun ƙarasa ƙauyen ko?" "Eh Hajiya. Yusha'un ma ya ce za su zauna a sakatariya a can ƙauyen kafin mu ƙarasa." "To, alhamdulillahi." Suka ƙarasa wajen sakatariyar ƙauyen. Suka ɗauke su, Asabe ta shiga ciki wajen Hajiya inda Antukulu take. Yusha'u kuma suka zauna shi da Baffa Ahmad. A haka suka ƙarasa har ƙofar gidan. Bisa ga kwatance, wani yaro suka tura cikin gidan kan ya yi musu iso kafin su shiga. A lokacin kuma Inna Raja ce take ta surutai tana mai nanata, "Allah ya bayyana miki iyayenki, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Zo ki karɓi kuɗin makarantarki ki tafi." Ummi ma gefenta tana zubar da hawaye. Ɗan hotonsu ne da ke ‘yar jakarta ta zaro tana kallon su su uku. Ta saka hannu tana shafa fuskokinsu yayin da hawaye ɗaya bayan ɗaya na bin fuskarta yana reto a kyakkyawar fuskarta ta. Su Madiha ma hawayen suka shiga zubarwa. Bakunan su ɗauke da addu'ar samun farin ciki ga mahaifiyar tasu Ummi. Yaron ne ya shiga ya yi sallama haɗi da cewar waɗansu mutane ne suka zo daga cikin birni da wata zungurariyar mota suna neman a musu iso za su shigo ciki. Barkindo ya miƙe da ‘yan rediyonsa a hannu ya fita. Ya ɗan jima kafin ya shigo da sauri yana hamdala. A jere suka shiga cikin gidan lokacin su Ummi na kallon Barkindo da sansanin ƙarin bayanin game da farin cikin da yake yana kuma furta hamdala. Hajiya Fadila ce a gaba tana dogara 'yan sandarta. Ta yi sallama ta shiga cikin gidan. Idanunta suka sauka akan Ummi da ke yi wa Inna Raja firfita. Take jikinta ya hau rawa, laɓɓanta suka yi mata nauyi, idanuwanta suka shiga haska mata fuskokinta tun tana ƙanƙanuwarta. Cikin rawar baki da jiki ta ce, "Hadiya." Ummi ta ɗaga kai da sauri ta soke akan Hajiya Fadila. Rabanta da a kira ta da wannan sunan tun tana ƙanƙanuwarta ba za ta taɓa mantawa ba. Domin tun lokacin da riƙonta ya koma hannun su Inna Rajjo, 'yan ƙauyen ba sa iya faɗar sunanta. Shi ne suke kiranta da Hadiza. Shi kenan sunan ya bi ta har girmanta, ana kiranta da Malama Hadiza. Hadiya, Alhaji Ahmad da Alhaji Haidar suka faɗa a tare. Ummi ta miƙe da sauri, mucin hannunta ya faɗi a ƙasa, jikinta ya ɗau rawa da bakinta. Ya Haidar, ya Hammadu, ta faɗi sunayensu. Hajiya Fadila ta fashe da kukan farin ciki, hawaye suka shiga kwarara a cikin idanuwanta. Dogara take a hankali har ta karasa wajen Ummi da ta sankare a tsaye. Gaba ɗaya gani take kamar mafarki take yi. Kana kallonta ka san jininsu ɗaya da Ummi ɗin da kuma Alhaji Hammadu da Alhaji Haidar da Alhaji Harid ɗin, shi ma ya ɗauko kyawunsu. Hajiya Fadila ta saka hannu ta riƙo na Ummi ɗin tana dubanta sosai. Har da ita wajen nan da ke gefen hancinta tun tana ƙanƙanuwarta tana nan bata fita ba. Hadiya, na'am. Ummi ta faɗa haɗi da fashewa da kuka. Gaba ɗayansu mamaki ne ya rufe su. Su Madiha da su Goggo kuma suka shiga cikin farin ciki akan burin Ummi ya cika ta haɗu da jininta. Ko sau ɗaya da bakinta ba ta taɓa gaya musu ba ta da dangantaka da su Inna Rajja ba. Goggo ce ma da ta zaunar da su take gaya musu komai. Da suka faɗa wa Ummi game da abin da Goggon ta gaya musu, murmushi kawai ta yi ta ce, amma dai ba ta da wanda suka zarta su kuma suka wuce su Inna Rajjan a wajenta. Kana kallon su ka san ‘yan uwan juna ne kuma na jini saboda maɗaukakiyar kamar da suke da ita. Alhaji Hamadu hannunsa na rawa ya yi nuni da Ummi yana kallon su Harit. Ita ce ‘yar uwanmu, wato ƙanwarmu da muke uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda Hajiya ta gaya muku. ‘Yan uku ne mu, Hajiya ta haife mu, ni Hammadu, Haidar da ita Hadiyan. Alhamdulillahi. Yana ƙarasa faɗa ya dubi gabas ya yi sujjada, yana mai sake yin hamdala ga Allah. Buwayi gagara misali Da ya haɗa su da tagon ɗinsu haihuwarsu bayan shiɗewar shekaru masu tarin yawa. Ummi ta rungume Hajiya Fadila tsam a jikinta. Dukkanin baki ɗayansu kuka suke yi, ciki har da Alhaji Harit. Don ba ranar da za ta zo ta wuce ba a yi zancen Hadiya Ummi ba. Ashe rai kangare Ummi ta? I ummata, ashe idanuwana za su sake ganin min ke ummata. Na yi kewarki da ‘'yan uwana ummata. Mu ma haka Hadiya, mu ma haka. Hajiya Fadila ta amsa ta tana sake rungume ta tsam a jikinta. Baki ɗaya sauran ‘'yan uwan nasu tausayinsu ya sake kama su. Haka kawai a raba ‘'yar uwa da ‘'yan uwanta? Bayan sun kammala koke-koken nasu ne, sabuwar hira ta shigo ta yaushe gamo. Ummi ta juyar da hannu tana kiran su Madiha da suka shige ɗaki. Fitowa suka yi, Fariha a gaba, Madiha na biye da ita a baya, da Junaid. Suka tsugunna har ƙasa suka gaishe da su cikin girmamawa. Ummi ta yi murmushi tana mai nuni da yatsanta. Ga su Fariha. Ummata, ummata, wannan shine yayansu na fari. Masha Allah, haba, masha Allah, masha Allah, ya sunansu? Suka shiga tambaya suna bin su da kallo cike da ƙauna. Sunana Junaid, masha Allahu. Waɗannan kuma ‘'yan biyu ne, Fariha ce wannan, ga kuma Madiha. A masha Allah, alhamdulillahi. Kai tubarkalla, masha Allah. Sun ɗebo kyawunki, masha Allahu. Hadiya, ke ma ashe kina da ‘'yan biyu? Haka dai kowanne ya shiga tofa albarkacin bakinsa akan ‘'yan biyu da kuma Junaid, gwanin ban sha'awa. Ummi ta sake tuni da Inna Rajjo da ke kwance akan katifa ta ce, wannan ita ce Inna Rajjo, wadda ta zame min mahaifiya tun da ƙarancin shekaruna ya zuwa aurena. Wannan kuma sunanta Goggo, ƙanwa ce ga Inna Rajjo. Ga Barkindo yaya ne a gare ni, shi ɗin ɗan Inna Rajjo ne, tare muka tashi. Wannan Gambo ne, ɗa ne ga Goggo, wanda shi ma tun yana ƙarami yake a gurin Inna Rajjo. Masha Allahu. Allah ya saka muku da alkhairi da riƙon Hadiya da kuka yi. Jazakallahu khairan. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Allah sarki. Hadiya, mai gidan naki a nan garin yake? Ummi ta girgiza kai kafin ta ce, a cikin garin Kano yake, marigayi Sheikh Sufyan Zubair da ke Gyaɗa Road. Allah ya masa rasuwa. Gida ɗaya muke da ƙaninsa Ashiru kafin rayuwa ta juya mana. Wasu mutane masu dattako suka ba mu matsugunni zama a gidansu da ke a unguwar Sultan Road. Mariya ta ƙarasa mata. Yauwa, Sultan Road. Cinmu, shanmu da tufatarwarmu da makarantun yara, kai komai duk sun ɗauke mana. Ɗan siyasa ne ma na majalisar jiha da na mazaɓar Gyaɗa Road. Ok, ko Alhaji Abdulrashid? Eh shi. Allah ya saka musu da alheri su ma. Allah ya biya su. Amin. Suka amsa baki ɗaya. Asabe da ke gefe ta dubi Hadiya ta ce da ita, Hadiya, kin gane ni? Ummi ta ɗan kalle ta na ‘yan wasu mintoci kafin ta ce, Asabe. Asabe ta yi murmushi tana duban Hajiya Fadila. Hadiya ta gane ni. Ai da tun suna kankana. Kin manta tana makale mini? Tabbas an yi haka. Kin gane. Kuma kin gane wannan? Ta nuna mata Yusha'u. Hadiya Ummi ta girgiza kai tana murmushi. Ban gane shi ba gaskiya. Ai dama ba lallai ki gane shi ba. Gaskiya tunda ko a shekarun baya ya ɗara ku sosai. Barkindo ne ya dawo daga bakin kasuwa da ya tafi bayan shigar sa Hajiya Fadila. Hannunsa ɗauke da wata katuwar ƙwarya cike da fura da nono, a dame, har da kankara ƙanana a ciki da kwakwa. A gabansu ya ajiye ta, ya ɗauko kofunansa na silba na baki, ya sake ajiyewa a gefensu.
Yana faɗin, "Bismillanku ‘yan uwa, sannu da ƙoƙari don Allah, Allah ya yi maka albarka kaji, mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin Hajiya." Hajiya Fadila ta faɗa tana murmushi kafin ta sake cewa, "Zo Madiha da Fariha ku zuba mana." To, suka haɗa baki. Kafin daga bisani su shiga zuzzuba musu furar a kofunan suna miƙa musu. Hajiya Fadila sai binsu take da kallo cikin ƙauna mara gauraya. Idan ta kalli Hadiya, ganinta take yi ‘yar ƙarama kamar a baya. Ta sauke zuciya kafin ta ce, Allah ya yi wa mahaifinku rasuwa Hadiya. Ya rasu shekaru ina ji 2.5. Ko Haidar? Eh, haka ne Hajiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 30, sai mun ƙara haɗuwa a kashi na 31. Kar dai ku manta da yi mana liking, comment and share. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.